Mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda wannan shine darasi na 129 a cikin wannan littafi mai albarka. A jiya mun ji ko mun karanta hadisi na 92. A yau insha Allah za mu shiga al-hadisu salisu wa tis'un, hadisi na 93. An Abi Bakrata radiyallahu an قال قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يحكم أحد بين اثنين وهو غضبان متفق عليه. Wani hadisi daga Abi Bakrata radiyallahu an, Nufai ibn al-Harith, Allah ya daɗe shi, yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahkumu ahadun bayna ithnaini wa huwa gadban. Kada ɗaya daga cikin ku yayi hukunci tsakanin mutane guda biyu a lokacin da yake fushi. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito. Summa awrada rahimahullahu ta'ala hadha alhadith, hadith Abi Bakrata radiyallahu anhu. Sannan mawallafin wannan littafi ya kawo wannan hadisi, hadisin Abi Bakar radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗaya daga cikin ku ya hukunci tsakanin mutane guda biyu lokacin da yake fushi. Limaza? Saboda me? Li'anna al-gadaba yughatti al-aql, domin haƙiƙa shi fushi yana lulluɓe hankalin mutum a lokacin da yake fushi. Wa yahrifu al-fikr, yana juyar da tunani na mutum. La yastati'u al-insanu halatal gadabi an yastajmi'a fikrahu wa zihnahu. Aka ce mutum ba zai iya samun dama ba a lokacin da yake wannan fushi ya tattara tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa hatta ya hukuma har yayi hukunci wanda ya dace. Wa yazina al-umura bil mawazin sahiha, sannan kuma ba zai bashi dama ba wannan fushin ya auna al'amura da ma'auni wanda yake ingantacce. Li'anna al-gadaba yu'athiru ala aqli al-insan, domin shi fushi yana tasiri akan hankalin mutum. Wali haza qad marra ma'ana qariban, saboda haka ya ce a baya ya riga ya wuce a tare da mu hadisin da muka karanta, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, haqiqa annabi sallallahu alaihi ya faɗa, idza gadiba ahadukum falyaskut, idan ɗayan ku ya fushi yayi shiru, kada ya ce komai har sai ya sauko fushin ya tafi, duk abin da zai yi sai yi. Li'anna waqatal gadaf kalamul insani la yakunu fihi ittizanu, ya ce domin a lokacin da halin lokacin da mutum ya fushi, zancen mutum baya kasancewa mai wazani, ma'ana wanda zai zamto an auna shi, wanda zai zamto a aune a tsari, saboda baya cikin hayyacinsa. Shi wannan fushi yana tafiyar da hankali, yana tafiyar da tunani. Shi yasa lokacin da wannan bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya masa wasiya, sai ya ce la ta gadab, saboda ya zamto mai yawan fushi. Ba yana nufin kada ya fushi kwata-kwata ba, a'a, ya san ya yi control ɗin zuciyarsa da yanayin da ya shiga na wannan fushi. Ya maimaita masa, ya maimaita masa, ya maimaita masa. To sai ya zamto ya ce in ya riƙe wannan zai samu rabauta a rayuwarsa.
To shi yasa sai yake cewa la yahkumu ahadukum bayna sunaini wa huwa gadbanu. Limaza? Saboda mai li'anna al-ghadaba sayakunu lahu ta'thiruhu fil hukmi. Saboda shi wannan fushin zai iya kasancewa yana da tasirinsa a cikin hukuncin. Sai aka ce to lokacin da kai fushi, duk wani hukunci da zaka zartar ka daƙile shi, ka bari kada ka yanke a wannan lokaci har sai ka dawo hayyacinka, fushin ya tafi, zaka iya tunani mai kyau a wannan lokaci. Amma lokacin da kake tsananin wannan fushi, komai zai iya zuwan maka. Shi yasa manzo Allah yake cewa sallallahu ya ga wasu mutane guda biyu suna husuma, yanayin su ya canja, ya ce idan ɗayan ku ya ji irin wannan ya ce a'udhu billahi minash shaitan, domin fushi daga shaitan ne, yakan tunzura mutum. Kamar yadda malamai suka yi bayani cewa akwai lokacin da shaitan yake saurin tasiri ga ɗan adam. Lokacin da mutum yake tsananin fushi yakan yi tasiri a tare da mutum, da lokacin da mutum yake cikin tsananin jin tsoro, to shi ma shaitan yana iya tasiri ga mutum, da kuma lokacin da mutum yake tsananin dukkan wasu abubuwa kamar yadda za mu ji, kamar misali tsananin jin yunwa da sauran abubuwa. Duk dai canjin yanayi da mutum ya shiga, to yakan iya tasiri, shaitan yakan iya amfani da wannan damar ya halakar da shi. Sai yake cewa fil hukum wa kam min kalimatin qala hal insanu hala ghadabi, ya ce nawa ne daga cikin kalma guda ɗaya mutum zai faɗe ta a lokacin da yake fushi. Thumma lamma hada'a wa ma'annat nafsu nadima ala tilkal kalma, ya ce sannan kuma lokacin da ya sauka fushin ya tafi, zuciyarsa ta samu nutsuwa, sai ya nadama akan wannan kalma ɗin da ya faɗa, dama bai faɗe ta ba, dama bai aikata kaza ba. To saboda haka sai aka ce lokacin da mutum yake fushi ya danna zuciyarsa, duk wani abu da zai gabatar ya yi ƙoƙari kada ya gabatar a wannan lokaci, domin abin ba zai kyau ba, daga baya zai zo ya zo yi nadama akan abin da. Wannan shawara ce daga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma idan aka bi ta sai ka ga mutum ya samu nasara insha Allah. Walaysa hadha allazi zakara khasun bil gadaf. Sannan mala ya ba da sake ba da wani ilimi na musamman, yake cewa wannan ba wai ya keɓanci iya fushi ba kaɗai, ya ce bal kullu umurin yu'lama annaha tu'assiru ala aqlil insan. Yace bari ma dai dukkan wasu al'amura da aka san cewa sukan iya tasiri akan hankalin mutum ba sai lalle fushi ba. Masalan shiddatul ju, mala ya ce kamar misali tsananin yunwa, shi ma yakan iya canza yanayin mutum, mutum ya fita daga hayyacinsa. Aw shiddatul alami, ko lokacin da mutum yake cikin tsananin ciwo, wani ciwo yana damunsa, yana cikin tsananin wannan ciwo, shi ma yakan fita daga hayyacinsa kuma ya tasiri a kansa. Wal hazan, da lokacin da mutum yake tsananin damuwa, shi ma yakan iya tasiri a kansa. Aw ashiya'a min hazal qabil, ko kuma dukkan wasu abubuwa dai da suke a irin wannan yanayi da irin wannan ɓangare da aka faɗa. Tu'assiru alal insani fi tafkirihi, wanda sukan iya tasiri akan mutum a cikin tunaninsa. Wa ru'yatihi lil umuri wa wazanihi laha, sannan kuma sukan iya tasiri akan mutum wajen ganin al'amura da kuma yanda ya kamata ya auna su. To wannan yanayin da ya shiga, tsananin fushi ko tsananin yunwa ko tsananin ciwo ko damuwa, to sai kaga yayi tasiri, bai ga yanda ya kamata, bai yi amfani da wannan hankalin nasa ba wajen duban wannan al'amari ya auna su yanda ya kamata. Wa kullu zalikum yandabiqu alaihi nahayun nabiyyu alaihi salatu wassalam bi qawlihi la yahkumu ahadun bayna ithnaini wa huwa gadbanu. Yace mala yake cewa dukkan waɗannan al'amura baki ɗayan su za su shiga ƙarƙashin faɗin annabi ko hanin annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa kada ɗayan ku yayi hukunci tsakanin mutane guda biyu a lokacin da yake fushi. Kaga wannan magana ce wacce take dunkulalliya, magana ce wacce take mai albarka daga fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake nuna cewa fushi yakan iya tasiri ga mutum a lokacin da ya yi shi, kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Wani yakan iya kasancewa an jarabce shi da wannan fushi. To kowa yakan iya tsintar kansa a wannan lokaci, ka yi fushi, wani ya ɓata maka. To saboda haka zai iya yiwa dama hakan ya kasance, tunda an samu wannan ga bayan Allah da magabata duk sun yi wannan. To amma sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, shadidu bisur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Yace ba wai wanda yake jarumi ba ne, wanda yake gwarzo, ya wanda ya kware wajen dambe da kada mutane da nasara a kansu, ba wannan shine jarumi ba. Jarumi shine wanda yake iya mallaka zuciyarsa da ransa a lokacin da ya fushi. To wannan shine cikakken jarumi, wanda ba kowa ne yakan iya mallaka ya danne zuciyarsa ya iya control ɗinta a lokacin da ya wannan fushi. Shi yasa an ba da abubuwa ilaj, wasu hanyoyin magunguna na wannan fushi. Idan ka tsinci kanka a yanayi, an ce ka canza yanayin da kake ciki. Idan kana zaune sai ka kwanta ko ka tashi tsaye, in kana tsaye ka zauna, in kana magana kai shiru. Za ka iya tashi ka je kai alula, ka sanya gaɓoɓinka. Sannan idan ka yi ka ce a'udhu billahi minash shaitanir, kai taiwa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai Allah ya tafiye maka da wannan, domin shaitan yake tunzara mutum. Sannan bayan ka yi alula, za ka iya zuwa kai raka'a biyu, sallah nafila raka'a biyu. Idan ka yi raka'a biyu nafila, ka zauna kai karatun Qur'ani, to insha Allah cikin 'yan sakanni, 'yan mintuna kaɗan, Allah zai tafiyar maka da wannan, hankalinka zai dawo, tunaninka zai dawo da nutsuwa gaba ɗaya. To a lokacin da ya dawo sai ya zamto mutum ya yi abin da ya dace. Shi yasa aka ce ko alƙali, wannan hadisin yana hukunci, yana tasiri a kansa, umarnin yana kansa. La yahkumu ahadun bayna ithnaini wa huwa gadban. Kada ɗaya daga cikin ku yayi hukunci tsakanin mutane guda biyu lokacin da yake fushi, ko alƙali bai halatta yayi hukunci a lokacin da yake fushi ba. Sai ya bari sai ya huce lokacin da yake cikin nutsuwarsa da hayyacinsa, to sai ya zartar da hukuncin da ya kamata. Domin shi lokacin da mutum yake fushi yakan iya abin da bai kamata ba, yakan iya zartar da abin da daga baya zai ga ashe bai kyauta, ko kuma abin da ya faɗa, kalmar da ya faɗa bata dace, sai daga baya ya zo ya nadama da na sani akan wannan al'amari. Amma sai aka ce idan kana kaza ɗin, kiyaye kada ka yi kaza ɗin, saboda ka a faɗa wannan al'amarin da za a yi nadama a kansa. Saboda haka wannan abin da hadisin yake nufi kenan. Sai hadisi na gaba, al-hadisu rabi'u wa tis'un, hadisi na 94, an Amru bin Shu'aib an abihi an jaddihi, daga Amru dan Shu'aibu, daga babansa, daga kakansa. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul washrab walbas wa tasaddaq min ghairi sharafi, min ghairi sarafin wala makhilatin. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa allaqahu al-Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ci, ka sha, ka sanya tufafi, ka sanya kaya, sannan kai sadaka. Kaga ya bashi gaɓoɓi guda huɗu, abubuwa guda huɗu, umarni guda huɗu ya bashi: ka ci, ka sha, ka sanya kaya, tufafi kenan, wata saddaq, sannan kai sadaka, min gairi sarafi, ba tare da barna ba, wala makhilatin ko alfahari. Shine lokacin da mutum yake wannan ya zamto ya aikata hakan. Makila shine girman kai, ba tare da girman kai da jiji da kai a cikin waɗannan abubuwa ba. To za ka ci duk abin da yake Allah ya ce a wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ardi. Yace ka nemi abin da yake mimma ataka Allahu daral akhirah, abin da yake na lahira, ka neme shi, ka nemi lahirarka, ka gina lahirarka, ka kyautata tsakaninka da Ubangijinka dan lahirarka ta yi kyau. Sannan wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta, kada ka yi watsi da kasanka da yake na duniya, ka nemi duniya. Sannan wa ahsin kana kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata a gare ka.
To kaga sai aka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, bayan ka samu duniya to ka ci abin da ya kamata, sannan ka sha abin da ya kamata, ka sanya kaya wanda ya kamata, sannan kuma kai sadaka. Wannan abubuwa gaba ɗaya min gairi sarfi, ba tare da barna ba, wala makhilatin ko girman kai. Wannan hadisi Ahmad ya rawaito shi da Abu Dawud, Bukhari ya yi ta'alikin hadisi. Sun ma'aurada rahimahullahu ta'ala hazal hadis, hadis Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Jadduhu shine Abdullah bin Amr bin al-As. Wannan bawan Allah Amr bin al-As au Amr bin Shu'aib daga babansa, daga kakansa. To wannan kakan nasa shine Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu. Kala ya ce bayan manzo Allah sai ya faɗi lafazin hadisin, sai malam yake cewa haza hadisun azimun jiddan fi hizbil mali, fi hifzil mali wal iqtisad. Yace wannan hadisi ne mai girma girma ƙwarai da gaske a cikin bayanin kiyaye dukiya da tattalin wannan dukiya, al iqtisad, wa tawassudi fil umuri, da tsaka-tsaki a cikin al'amura, mutum ya zamto ya tsaya a tsakiya. Wa kaunul insani alal qawam, da kuma kasancewar mutum ya zamto shi ma yana zamtowa tsaka-tsaki, kada ya zamto ya zarta iyaka, ya ƙetare iyaka, sannan kuma kada ya gaza abin da aka umarci shi. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin suratul Furqan yake cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Haƙiƙa Allah bayan ya sifanta ibadur Rahman da sifofinsu, sai ya ce daga cikin sifofinsu su ne waɗanda iza anfaqu, idan za su yi ciyarwa, lam yusrifu, ba sa barna, wa lam yaqturu, ba sa kankamo, ba sa rowa, ya zamto a taqtir shine wannan kankamo da riƙe hannu da rashin cewa yanda ya kamata. Sai aka ce wa kana baina zalika qawam, suna kasancewa tsakanin haka, suna daidaito abin da suke al-insaf, suna aikata abin da yake tsaka-tsaki, ba su yi barna ba sannan kuma ba su riƙe ba gaba ɗaya, walakin baina zalika qawama. Fa yaqulu alayhi salatu wassalam fi hadha al-hadith, sai manzo Allah ya faɗi wannan hadisin bayan ya ce kul washrab walbas wa tasaddaq min ghairi israfin wala makhila. Fil hadisi anna al-asla fil akli wash-shurbi wal libasi al-ibaha. Malai yake cewa a cikin wannan hadisi zai zama fahimci cewa hakika asali a cikin musulunci wajen cin abu da shan abun sha da sanya kaya halal ne, duk abin da yake a duniya halal ne, sai dai abin da musulunci ya zo ya togace ya ce banda kaza, banda kaza, banda kaza, kaza haramun ne, kaza haram. Ya ce yalbasul insanu ma sha'a wa ya'kulu ma sha'a wa yashrabu ma sha'a. Mutum zai sanya kayan da ya so, ba laifi ba ne a musulunci. Sannan wa ya'kulu ma sha'a, ya ci duk abin da yake so, wa yashrabu ma sha'a, ya sha duk abin da yake so, mimma a tashtahihi nafsuhu, daga cikin abin da ransa yake so, wa yargabu fi, da kuma abin da ransa take kwaɗayi zuwa ga wannan al'amari. Amma sharaɗin shine bi haisu la yakunu dalla dalilun ala tahrimihi wal man'i minhu, kada ya kasance wani dalili yayi nuni akan haramcin wannan abin da yayi amfani da shi wajen ci ko sha ko sawa, sannan kuma aka yi hani akan wannan al'amari. Wannan hayu anhu masalan hunaka qala, ya ce yakan iya kasancewa kamar misali abin da aka yi hani a kansa, bayan an ce maka kul washrab walbas wa tasaddaq, to sai aka ce yalbasul insanu ma sha'a, lakin ja'a fil hadisi nahar rijala an libusil harir. Yake to an ce mutum ya sa abun da ya so, to sai dai ya zo a cikin hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya hana maza sanya tufafin alhariri, silk. Wannan an yi hani a kansa, maza su ɗinka tufafin alhariri. Idan la yalbasuhu, to idan haka ne ba zai sa alhariri ba, saboda an togaje shi, an tokace wannan alhariri ban da shi.
Nahar rajula anil isbal. Sannan ya zo a wani hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum namiji ya dinga jan tufafinsa a ƙasa su wuce idan sawunsa. Man jarra saubahu kula ma'ana kuyala, sai aka ce lam yanzurullahu ilai aw kama qala alaihi salatu wasalam. Wanda ya jawo ya ja kayansa tufafinsa a ƙasa saboda girman kai da jiji da kai, Allah ba zai duba zuwa gare shi a ranar kiyama duba rahama. Man jarra saubahu kuyala, wata ruwaya aka ce fa fin nari, ma asfala min al ka'abain fa fin nari. Abin da ya kasa da idan sawu yana cikin wuta, da wuta za a ƙone mutum wannan al'amari da ya saki na tufafinsa. To kaga nan ma kaga sai aka togace da aka ce ka sa abin da ka so, to amma banda isbali, jan tufafi. Idan la yusbilu, to saboda haka a nan bai halarta mutum ya ja tufafinsa ba kenan. Na'am, yalbasu ma sha'a. Mala ya ce ware ku ana nufin da ya sa zai iya sa abin da ya so, lakinnahu la yalbasu shay'an nuhiya anhu, sai dai shi ba zai sanya abin da aka yi masa hani a kansa. To wanda shine abin da ake nufi bayan an ce kul washrab walbas wa tasaddaq. To shi ma sai ya zama to min kilali hududi shari'a, ya zama to a ɓangaren iyakar shari'a abin da zaka aikata na cin abincin da shan abin sha da sanya tufafin da ya kamata. Sannan malam ya ci gaba da ba misali yake cewa aidan ya akulu ma sha'a, an ce ma ya ci abin da ya so, lakinnahu la ya'kulu shay'an nuhiya anhu, sai dai ba zai ci abin da aka yi hani a kansa ba. Yashrabu ma sha'a lakin la yashrabu shay'an nuhiya anhu, zai sha abin da ya so, sai dai ba zai sha abin da aka yi hani a kansa ba. Mun ba da misali ko malam ya ba da misali akan tufafi, aka ci kamar tufafin alhariri kada ka sa shi. Bangaren cin abu, kamar aka ce kada ka ci abin da yake alade ko mushi. Inna ma harrama alaikumul maitata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla li ghayri wa ma uhilla bihi li ghayrillah. To kaga wannan an ce in dai mushi ne ko alade kada ka ci. Sannan ɓangaren abin da ya shafi an hana ka shan sa, aka ce kada ka sha kayan maye, kada ka sha jini, shine waddama ɗin da jini, kada ka sha jini haramun. Sannan innamal khamru wal maisir, bayan ya Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Giya da caca da ansabu da azlam gaba ɗaya rijsun min amali shaytan, datti ne daga aikin shaytan, ku nesance su. To kaga sai musulunci ya togaci banda kaza banda kaza. Kamar yadda malamai suka ce al-ashiyul amana al-aslul ashiya al-ibaha, asalin abubuwa a musulunci halal ne, sai dai abin da dalili na shari'a ya zo, ingantaccen dalili ya ce banda kaza kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaza haramun. To shi ne, amma abubuwan da suke halal sun fi yawa, za ka ga bai fuka irga wanda suke na haram ɗin ba su da yawa. Ya ce ƙala kul washrab walbas wa tasaddaq min ghairi israfin, ya'ani min ghairi tabdhir ake nufi. Ka ci ka sha kai sadaka ba tare da barna ba, almubazzaranci. Walazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama, ya'ani yatawassaduna fi zalika, ana nufin suna tsaka-tsaki a cikin waɗannan abubuwa, abinda za su ci, abinda za su sha, abinda za su sa na tufafi, ba sa wuce gona da iri ta hanyar barna da alfahari, suna yin tsaka-tsaki min gairi israfin wala makila, ba tare da barna ba, wala makila ya'ani biduni khuyala, ba tare da girman kai ba, wa ru'yatin lin nafsi, da kuma nuna wani mutum ya nuna cewa fa shi kaza ne, yana da matsayi kaza, to sai yayi wannan. Wa ijabin biha, da kuma jiji da kai, sai yayi wannan. Fa iza kana al-akalu aw shurbu aw al-libasu qa'imun 'ala al-khuyala, ya ce idan ya zamto abinda za a ci da abin da za a sha da abin da za a sanya na tufafi, suna tsayuwa akan girman kai, wal mubahatu, da alfahari, wa izharun nafs, da bayyana kai, wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Haza kulluhu mimma yunha anhu wa yumna'a minhu. Yace waɗannan baki ɗayan su suna daga cikin abin da aka yi hani a kansu, kuma yana daga cikin abin da aka ce kada ka yi. Fal aslu fi hazil ashiya, ya ce amma asali a cikin waɗannan abubuwa baki ɗayan su, al aklu wa shurb wa libas shine al ibaha. Cin abu da abin sha da sanya tufafi halal ne a asali. Al-insanu yalbasu ma sha'a min al-libas, dan adam zai sanya abin da ya so daga cikin kaya. Wa tajidul ana al-buldana kullun lahum libasuhum allazi yakhussu. Yace a yanzu zaka iya samu a gari, wani gari ko wasu garuruwa, kowanne daga cikin waɗannan garuruwan akwai kayan da yake ɓance su suna amfani da shi. Wa kullun yara libasu baladihi abdala libasi, kowanne daga cikinsu yara libasu baladihi abdala libasi, yana ganin tufafin da yake na ƙasarsa ko na garinsa shi ya fi falala akan sauran kayan da suke na wasu ƙasar, ko haka yake gani. Wa libasul ladzina sha'a alaihi wa atadahu yarahu abdala libasi, kayan da mutum ya taso a kansu, wanda yake sanyawa tun da ya taso ya saba da su, yana ganin shi suka fi falala, ma'ana su suka fi falala a gare shi fiye da wasu kayan. Wayara annahu abdala min al-albas, ma'ana albasati al-ukra, yana ganin wannan kayan nasa da yake sawa ya taso a cikin su ya saba da su, su suka fi falala akan dukkanin sauran kaya da mutane suke sanyawa. Kullu insanin yamilu lil ashiya'i allati nasha'a alaiha, ya ce kowanne mutum yana karkata ne zuwa ga abubuwan da ya taso a kansu. Walil insanu, ma'ana walil insani an yalbisa ma sha, abin da yake kan mutum da zai iya sanya abin da ya so. Ma yuqalu in labisa a albaladul fulani huwa libasul ladzi la yajuzu an yulbasa illa huwa, bal al insanu yalbasu ma sha'a min libas. Dan adam yana da damar da zai sanya duk abin da ya so na tufafi, matuƙar dai ba kayan ya zamto wanda shari'a ta yi hani a kansu ba ne. Mun ji wasu daga ciki, sannan kuma malam zai ƙara fito da wasu abubuwan. Yake cewa aidan al-insanu yatajannabu libasa shuhura, sannan mutum ya nisanci tufafin da yake na shahara, ma'ana tufafin da zai zamto ya shahara ya bambanta da mutane, wanda in ya sanya zai zamto ya shahara da wannan kayan. Kamar misali shine malam ya ce shay'un yazharu bihi amaman nas, mutum ne zai zo ya bayyana wannan kayan a gaban mutane ya sa su, wa ya tamayyazu anhum, kuma ya zamto ya bambanta da su. Ya tajannabu zalika, ya nisanci irin wannan. Yatil insanu fi waladihi itadu ala libasin muayyan, mutum zai zo cikin ƙasarsa ko garinsa an saba da tufafi kaza da kaya kaza wanda muayyani ga irin kayan da 'yan ƙasar suke sawa, amma fa yaktara li nafsihi libasin, ma'ana libasi baladin akhar gairu ma'ruf, sai ya zaɓa wa kansa wasu kaya wanda suke na wata ƙasar daban wanda ba a san sa a wannan ƙasar tasa ba. Shine libasu shuhura da ake magana, kaya wanda yake na shahara, kaya wanda yake zai yi suna, za a ce wani mai sa kaya irin kaza ɗin nan, saboda me ya bambanta da ɗabi'an mutane, wanda da an gan shi za a ga cewa ya fita daban daga cikin mutane. To wannan bai kamata ya sa irin wannan kayan ba. Wa ashiya gairu ma'rufa fi baladihi, da kuma wasu abubuwa ma da mutum zai amfani da su wanda ba a san sa a ƙasarsa ba ya zo da su. Shine kamar misali yanzu matasa, ba lalle kaya ba da ake amfani da su, ana yawan gaya mutane duk ɗabi'a da ba taka ba bai kamata ka ɗauko ta ka kawo ta ƙasar ka ba. Wata ɗabi'a ce ta wata ƙasa can, kamar aski da suke yi, Na banza, irin wannan askin da ake a bashi a tsakiyar kai, a kwaikwaye gefe da waye da sauransu, kaga ba ɗabi'a ka bace. Idan kai za a game ka yi fita daban daga cikin mutane. To saboda haka bai halatta ka yi wannan ba. Da kuma mai yanayin shigar da suke sa tufafinsu, ko wani aski, ko wani sa wasu kayan kwalliya a jikin mutum, ko ɗan kunna, ko wasu abubuwa wanda kai a ƙasarka ba a saba da wannan ba, to bai kamata ka ɗauko su ka bambanta da mutane ba. To shine magana da yake a nan, dukkan wani abu ma ba kaya ba wanda zai bambanta mutum daga cikin al'ummarsa, ya fita daban, wanda za a dinga nuna shi, to bai halatta mutum ya sa ba. Wa yasbahu, ma'ana wa yusbihu, wa yasbahu kullu man yarahu yaqulu fulanu allazi labisu kaza wa kaza. Sai a waye gari mutum a ce wanan nan da yake sanya kaya kaza da kaza da kaza ya zama abun kwatanci, saboda me? Ba a saba da shi ba. Ya ƙulu, saboda haka sai ya ce yashtahiru bi zalika, sai mutum ya shahara da wannan ɗin ɗabi'ar da ba tasa ba. Haza mimma nahan nabiyyu salawatullahi wa salamu alaihi. To fa wannan yana daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wa salam ya hani a kansa. Ma'ana libasu shuhra, kayan da mutum zai shahara akan wannan, wanda zai ɗauko su baya cikin ɗabi'arsa, baya cikin mu'amalarsa, da dukkanin wasu kayayyaki da ake ado da su wanda ba a saba da su a ɗabi'arka ba, a ƙasarka, a garinka, a al'adarka, ka ɗauko su kai amfani da su, wannan an hana. Matuƙar zai tamyizin ka, zai bambance ka daga cikin mutane, ya fitar da kai daban, ka zama abun kwatance da abun nuni da abun aibatawa, to ne santa wannan shi yafi. Fa'izan al'asulu fi hazil ashiya al'ibaha. Yace to amma asali a cikin waɗannan abubuwa halal ne. To amma me ake kallon ka a ƙasarka? Menene abin da 'yan garinka ko 'yan unguwarka suke maka kallo a kansa? Ana barin halal don kunya, kamar yadda Hausawa suke cewa. To wannan shine maganar da yake a taƙaice a nan. Abin da zai zamto halal ne, to amma zai janyo maka cece kuce, zai janyo maka wani kallo a idon mutane, to sai ka bashi ko da ya halatta. Lakin yumna'u minha ma ja'a ad-dalilu bil man'i minhu. Yace sai dai abubuwa irin waɗannan abubuwa da aka ce halal ne, za a yi hani a kansu ne idan wani dalili ya zo da yake hani akan wannan ɗin. Misalul israfi wal makhila, kamar misalin barna da kuma girman kai, kamar yadda muka ji a cikin hadisin. Kaga wannan musulunci ya hani akan barna a cikin dukiya, abinda zaka ci ko abinda zaka sha ko abinda zaka sa na tufafi, ka dinga barna a cikin wannan haramun ne, musulunci ya hani. Ko kuma wal makila da ake magana, wannan kuyala, girman kai da alfahari da jiji da kai saboda sanya wasu kaya. La yanzuru Allahu ila man jara thawbahu khuyala. Allah baya duba zuwa ga wanda ya ja tufafinsa saboda girman kai. Aidan al'albasatu allati ja'at sunna bil man'i minha wa nahyi anha. Sannan ya ce haka ma dai kayayyakin da sunna ta zo ta yi hani a kansu, ta ce kada a yi amfani da su. Kullu zalikum a yatanabbahu al-insanu lahu. Yace dukkan waɗannan abubuwan dan adam zai faɗaka da su, ya kiyaye su, kada ya aikata su, ya nisanci su. Sannan malam yake cewa wal yahzar ya hazal maqam min al fitnati fil libasi. Sannan a bugu da ƙari dai malam ya ci gaba da cewa haka ma dai mutum a wannan ɓangare da ake magana ya nisanci tufafi ko kaya wanda suke na fitina, za su fitinar da mutane. Wa shaidanu lahu fitnatun fil libasi qadima. Yace domin shaidan fa yana da fitina, yana da fitinar da mutane a cikin kaya da dadewa, fitina ce da daddiya wanda zai saka fitinu, kamar yadda hadisin da muka karanta a baya da dadewa muka karanta shi, aka ce akwai kada mutum ya zamto a Abdul Kamisa da Abdul Kamila, tufafin riga da tufafin kaya da waye, Abdul Dirhamin. Kada ka zamto bawan dukiya da bawan kaya, kullum burinka me zaka samu na dukiya shine hope ɗinka, baka da komai, me zaka ɗinka, me zaka sa, shine buri kawai.
To kada mutum ya zamto wannan yana ya zamto ya samu fitina a ɓangaren kaya. Yakan fitinu da cewa idan wani ya sa kaya irin kaza sai na sa irin su, ko ta wannan hali, ko ta halal ko ba halal ba, kaga ya zama fitina kenan. Inda sanci wannan alfitnatu fil libas qadima wal yahzar al abda ashadd al hazar min zalik. Yace bawa ya nisanci irin wannan tsananin nisanta matuƙa kaiwa, ma'ana matuƙa gaya gaba ɗaya cewa ya nisanci irin wannan fitina a ɓangaren kaya wajen sa kaya. Wal yakun qawaman fil umur, ya zamto yana tsaka-tsaki a cikin al'amura baki ɗaya, mu'tadilan mutawassidan kenan, mutadiyan bihadillahi tabaraka wa ta'ala, ya zamto yana daidaito, yana tsaka-tsaki, yana shirya da shirya Allah maɗaukin sarki. Da abin da zai aikata ya zamto yana ɗauka abin da musulunci ya zo da shi. Zai zamto zai bi abubuwa a sannu-sannu, a hankali a hankali. Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaikum shahida. Kamar haka ne muka sanya ku al'umma da za ta zamto tsaka-tsaki. Sai Allah ya yabi al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kasancewa ta al'umma wacce take zamtowa tsaka-tsaki, ba ta ƙetare iyaka, ba ta gaza iyaka. To haka mumini ya kamata, duk abin da zai taɓa kwarjinin mutum da mutuncin mutum da ƙimarsa a cikin al'umma, ya yi ƙoƙari ya ga ya nisanci shi, ko da kuwa abin ya halatta. Kamar misali ciye-ciye, misali a hanya lokacin da mutum yake tafiya, kaga halal ne to, amma saboda in mutum aka gan shi yana wannan, za a ga ba shi da ƙimarsa ta ragu, yana tafiya yana ciye-ciye ko yana shan rake ko yana kaza. Duk musulunci ya zo da irin waɗannan abubuwa da suke taɓa mutuncin mutum, ko kuma mutum ko ina ya samu cin abinci a bakin titi akan hanya, kowa ya zo ya wucewa ya gan shi ba kima. To kaga duk waɗannan abubuwa asalinsa halal ne. To amma kuma me zai janyo maka? Sai aka ce zai janyo maka ya taɓa kaman ƙimarka da sauransu, sai ka nisance su. To haka dai zaka auna irin waɗannan abubuwa da wanda ma aka faɗa da wanda ba a faɗa ba. Duk abin da ya zamto zai taɓa ƙimarka, ko kuma zai zamto ka ƙetare iyaka a cikin musulunci, ko kuma zai kawo sabon abu a cikin al'umma wanda ba su san shi ba, abin da zai zamto al'umma ba su saba da shi ba, ka kawo musu, to wani abin ya zama fitina. Yana da kyau mu kiyaye shi, mu nisance shi da sauransu. Nas'alullah al-karim rabbal arshil azim an yuwaffiqana jami'an likulli khairin. Yace muna roƙon Allah maɗaukin sarki mai karamci, ubangijin al'arshi, ya datar da mu baki ɗaya zuwa ga dukkanin alkhairi, wa an yusliha lana sha'anana kullah. Sannan ya Ubangiji Allah ka gyara sha'anin mu baki ɗayansa, wa an yanfa'ana bima alimna, wa an yaj'alana mimma wa an yaj'ala ma ta'allamnahu hujjatan lana la alaina. Ya Ubangiji, ka sanya abin da ka sanar da mu mai zamto mai amfani a gare mu, sannan ka sanya abin da muka san shi ya zamto shi ma hujja a gare mu ba hujja a kanmu. Innahu tabaraka ta'ala sami'ud du'a, domin shi Allah maɗaukin sarki mai jin addu'a ne. Wa huwa ahlul rijali wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Kuma Allah maɗaukin sarki shine ya isan mana, madalla da wakili idan ya zamto Allah. Wannan shine a taƙaice wannan hadisi. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah shi yadda muka gyara halayen mu baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Ya Ubangiji, kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da kama mutane da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take.
In Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.